Idan akwai irin maƙiya masu son ka mutu ɗin nan, ko masu son ka haukace, ko masu son dai maka da alkaba'i, to za ka ga suna ta zuba, ana ta rashin lafiya. Allah ya kiyaye mu. A kullum abinda muke bawa muhimmanci sosai a wannan channel namu mai albarka na farko shine dafa'i. Domin dafa'i shine rayuwa. Eh, shine rayuwa. Saboda haka dole ne mutane su maida hankali wa dafa'i, ayyukan kariya daga sharrori na rayuwa, sharrin mutum, sharrin aljan. Kuma yau sharrorin su suka fi yawa a duniya. Sharrukan su suka cika duniya fiye da alhairan. Saboda haka dole ne a yawaita ayyukan dafa'i. Don ko jalabi ka fiye yi, jalabi zai ta zuwan maka da matsala. Zai ta zuwan maka da matsala. Ga dai ci kayi an amsa, buƙata ta biya, ga kuɗi sun zo, amma kuma ba za ka samu ribatar wannan kuɗin ba. Sai kuɗin su dinga zuwa da rigima. Kuɗin sai ya zo da wani hargitsi da in ya zo sai ya tafiyar da rabin kuɗin. Kai wani lokacin ma sai kuɗin sun tafi da ka samu, kuma sai ka yi cikon wasu ko sai ka yi rancen wasu. Saboda haka ake son yin dafa'i fiye da jalabi. Dan dafa'i in yayi dafa'i ma yana juyewa ya zama jalabi. Ina fata an fahimta. Saboda haka lallai lallai a maida hankali gurin dafa'i. To yau ma muna tafe da wani dafa'i da rusa shirin maƙiya da ganin bayan su da karya su. Yo duk yadda ka kai ga son mutane, ai ba za ka so kai a kai ka ƙasa ba. Shi kan maƙiyinka wanda yake so ya ga ka kwanta, wani ma yana so ka mutu. Maƙiyin naka so yake ka faɗi ka mutu shi ya huta. To kaga kuwa ai baka janye hannunka baka nemi kariya ba. To Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu kyakkyawar zuciya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi Alqur'ani wato babban kundi ne da ya tattare komai da komai. Ya sauka da wato hukunce-hukunce da ma'anoni da sirrika wanda suke ƙunshe da shi duka. Kamar yadda abubuwan da muke ta babbayarwa kuke ta jajjarabawa kuna ganin ababen mamaki, to Ƙur'ani ya fi gaban haka. Eh, Ƙur'ani ya fi gaban haka. Ba abin da aka sani na Alƙur'ani, saboda zancen Allah ne. Alhairansa ba su da iyaka, ma'anoninsa ba su da iyaka, kamar yadda sirrikansa ba su da iyaka. Ana karanta ayar nasrun minallahi wa fathun qarib, nasrun minallahi wa fathun qarib, ana karanta ta 1023, 1023, 1023, 1023, haka ake karantawa. Ai ba nasrun minallahi, wa yansuraka Allahu nasran aziza, afwan, wa yansuraka Allahu nasran aziza ita ce ake karantawa 778, ai afwa, wa yansuraka Allahu nasran aziza 778, haka ake karanta ta a tsawon kwana 9 da niyyar kariya daga dukkan maƙiya. Idan akwai irin maƙiya masu son ka mutu ɗin nan, ko masu son ka haukace, ko masu son dai maka da alkaba'i, to za ka ga suna ta zuba, ana ta rashin lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya datar da mu da ijaba. Ma assalam.